1925 ita ce shekarar da jirgin sama ya fara sauka a Najeriya. A shekarar ne kuma Yarima mai jiran gadon mulkin Ingila, Edward Prince of Wales, ya ziyarci Najeriya. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1925 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗa comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗan shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, ba ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. A ranar 1 ga Fabrairu ne gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta buɗe yankin Kaleri da ke kudancin lardin Bauchi ga masu haƙar ma'adinai. Nan da nan kamfanoni suka yi ta rububin neman lasisi, musamman ma masu haƙar ma'adinin galina da kuma lead. Daga Bauchi sai mu je Haɗeja. A ranar 23 ga Fabrairu aka naɗa sarkin Haɗeja Usman ɗan Haruna bayan rasuwar sarkin Haɗeja Abdulkadir ɗan Haruna. A watan Maris, annobar kaluluwa wacce ta addabi tsibirin Legas da Ido a shekarar 1924 ta ɓulla a ƙauyen Agege da ke da nisan mil 12 daga tashar jirgin ƙasa. A nan ta kama mutane 12 kuma ta kashe tara daga cikinsu. Bayan da aka gwada ɓeraye 967 da aka kamo a Agege, an sami shida ɗauke da ƙwayar cutar. Daga watan Yuli sai ta lafa. A cikin Agusta ta ɓarke a lardin Ijebu-Ode da ke da nisan fiye da mil 30 arewa maso gabashin tashar jirgin ƙasar. Fiye da mutane 500 ne suka kamu, inda fiye da 400 daga cikinsu suka rasu. A Nuwamba sai ta ɓulla a Abeokuta sanadiyar wani jariri da aka shigo da shi daga Legas ta jirgin ƙasa. Aƙalla mutane 44 ne aka tabbatar da rasuwarsu, ko da yake dai Allah ya taƙaita abin zuwa unguwa ɗaya. Kuma gwamnati ta ba da likitoci huɗu su taya jami'an tsafta aiki, abin da ya sa aka yi nasarar daƙile ta cikin gaggawa. A Kano ma an samu wani mutum guda da ya rasu sanadiyyar annobar. Wannan lamari dai ya faru ne a Sabon Gari, inda ɗan uwan marigayin ya dawo daga Legas ba lafiya, amma daga baya ya samu sauƙi. Sai dai ban da shi ba a ƙara samun mai ɗauke da cutar ba. Hatta ɓeraye 421 da aka kama a unguwar duk ba a same su da ƙwayar cutar ba, bayan da aka kai su ɗakin gwaji na kimiyya. Zuwa ƙarshen Disamba waɗanda aka tabbatar da rasuwarsu a Legas sun kai 88, amma akwai ƙaruwar mutanen da suka rasu sanadiyyar cutar pneumonia da masu cututtukan da ake zargin ko dai annobar ce ba a tantance ba. Daga batun annoba sai kuma na yamutsi. Ranar 1 ga Afrilu aka yi bore a Kalaba sakamakon sa musu harajin rumfunan kasuwa. Sai dai kwamishinan 'yan sanda ya sa an tarwatsa masu boron. Aka tuhumi sarkinsu Obon na Kalaba, kuma kotu ta same shi da laifi. Zuwa ƙarshen Mayu, bayan da baturen mulkin yankin da kuma mataimakin gwamna suka kai ziyara, jama'a suka koma kasuwa kuma suka biya kuɗin rumfunan. Daga batun hargitsi sai kuma na sarauta ta Ingila ba ta Najeriya ba. A ranar 15 ga Afrilu, Yarima mai jiran gadon sarautar Ingila, Edward Prince of Wales, ya ziyarci Najeriya. Ya iso Legas a jirgin ruwa daga Gold Coast wato Ghana, inda aka yi masa gagarumar tarba. Gwamna da turawan mulki da turawan kamfani da duk wani mai faɗi a ji cikin baƙaƙen fatan Legas ƙarƙashin jagorancin Herbert Macaulay su ne suka tare shi.
'Yan makaranta kuma aka jera su a bakin hanyar da ya wuce suna kaɗa tutocin Ingila. Sai dai bai tsaya a Legas ba, sai ya zarce zuwa tashar jirgin ƙasa, inda aka tanadi wani tarago na musamman domin ziyarar da zai kai birnin Kano, da sarakunan Arewa suka shirya masa hawan daba. Washe gari jirgi ya isa garin Jaba. A nan ne ma Prince Edward ya fito da 'yan riga da gajeren wando, ya haɗu da wasu 'yan mata Turawa guda biyu ba su san shi ba ne, ya yi ta jansu da hira, sai bayan minti 5 suka san waye shi. Bayan da jirgi ya ɗaga, Yarima ya tsaya Ilorin, saboda sarkin ya samu larura ba zai iya halartar dabar da aka shirya masa a Kano ba. A nan, Resident Herman Hodge ya tare shi da tambarin Magdalen College, wato jami'ar da Yariman ya halatta a Ingila. Da tsakar daren 17 ga wata, jirgi ya isa Mina. Nan ƙiriniya ta kwashi ɗan sarki, ya karɓi tuƙin jirgin tsawon rabin sa'a. Da gari ya waye suka isa Zaria. A nan aka biya shi anini 10 ladan tuƙin da ya yi bayan da ya sa hannu akan takardar biyan kuɗin. A Zaria aka gabatar masa da Turawa 40 suka yi gaisuwa. Ranar 18 ga Afrilu Yarima ya isa Kano. Ya tara al'umma sun yi dafifin tarbarsa dama da hagu. Bayan da ya sauka daga jirgi sai ya nufi bariki wurin 'yan uwansa Turawa. A wannan yammacin suka buga wasan tennis. Da dare kuma ya raƙashe da rawa a wani dandali da aka tanada musamman don zuwan shi mai nisan mil 2 daga birnin Kano. Duk da yake Turawa 130 ne mazauna Kano a lokacin, amma Turawa 500 ne suka kwararo daga ɗaukacin lardunan Arewa, cikinsu har da mata 25. Haka Yariman nan ya raba dare yana ta tiƙar rawa abinsa. Washe gari kuma 19 ga watan Afrilu, sarakuna 72 tare da Turawan mulkinsu suka fara gudanar da hawan daba tun da misalin ƙarfe 8 na safiya. Duk da yake ana cikin azumin watan Ramalana, amma dabar da aka gudanar ba a taɓa yin irinta a Najeriya ba, domin kuwa har ta zarce wacce sarakunan suka yi a watan Janairun 1913 domin maraba da Sir Frederick Lugard. Kimanin dawaki 20,000 ne aka zo da su wannan hawan. A farfajiyar gidan Resident na Kano aka kafa rumfuna na zana. Can sai ga Prince Edward ya dirka ko fili cikin mota ta alfarma. Yana isowa wurin nan yayi tsit kamar babu wani mahaluki saboda girmamawa gare shi. Aka yi masa jagora zuwa mazaunin da aka tanadar masa. Manyan kujerun dai guda uku ne. Yarima yana babbar ta tsakiya, damansa gwamnan Najeriya, hagunsa kuma mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa. Sannan a gaban Yariman akwai matashi na audugar rimi domin aza ƙafafuwansa. Bayan da waɗannan Turawan suka hakince bisa kujerunsu, sai tawagar makaɗa ta rundunar sojin mulkin mallakar Najeriya ta goce da ganguna. Nan take makaɗa da mawaƙan gargajiya suka karɓa, wuri ya ruɗe, wani baya jin na wani. Daga nan fa sarakai da mahayansu suka fara kwaso dawakai suna wulwula takuba da masu, sai sun iso dab da Yarima sai su tirje, su yi jinjina, sannan su kauce, wata tawagar ta danno. A wannan ranar mutanen Borno su suka fi ɗaukar hankali, musamman da yake suna tafe da tawagar mahaya raƙuma. Bayan da aka gama jahi, sai aka kira sarakuna, suka tsuguna, suka kewaye Yarima domin sauraron jawabinsa. Idan ya yi magana, sai Reverend George Percy Bajiri, wanda aka kirawo shi daga Katsina inda yake aikin ƙamus, sai ya fassara jawabin ɗan sarkin. Daga nan sai mataimakinsa Alhaji Mahmudu Koki ya nanata. Sannan wani maroƙi mai zaƙin murya da ake kira Ɗan Mai Tandu ya shelanta kowa ya ji. Da ya kammala gode wa sarakuna, sai aka sallami jama'a, kowa ya kama gabansa. Shi kuma Prince Edward ya koma wurin Turawa 'yan uwansa, da yamma suka buga wasan polo. Da daddare ya kwana a taragon jirgin ƙasan da ya kawo shi, yayin da 'yan sanda da dogarai suka kewaye shi. Da gari ya waye ya bar Kano. A ranar 20 ga Afrilu, Prince Edward da tawagarsa suka isa Ibadan akan hanyarsu ta koma Lagos. Tun asali dai an so ya ziyarci Oyo, amma sakamakon ɓullar annobar kaluluwa sai aka umarci Alafin na Oyo da sauran manyan sarakunan Yarabawa su tare shi a Ibadan. Da ƙarfe 9 na safe jirgin ya isa tashar Ibadan. Bayan da Prince Edward da gwamna Clifford suka fito, sai Resident Captain Ross ya gabatar da Alafin na Oyo, Alake na Abeokuta, Oni na Ife da Owa na Ilesha. Shi kuwa mai garin Ibadan, wato Bale Shitu, da tawagarsa, Resident ya umarce su su jira Yariman a wurin da aka share za a fara ginin sakatariyar mulkin Ibadan, Wato Mapo Hall. A tashar jirgin ƙasar ne Prince Edward ya gabatar da jawabinsa, yayin da Honorable Ernest Oke MLC ya fassara zuwa Yarbanci. A wurin ne kuma Prince Edward ya miƙa muƙaddashin mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da lardunan kudu, Manjo Raxton, lambar girma ta CMG. A lokacin da ake wannan biki a tashar jirgin ƙasa, a can harabar Mapo Hall tana shaƙe da jama'a masu jiran isowar Yarima. Bale Shitu da hakimansa da sauran masu faɗa a jiha Ibadan sun ƙura kwalliya. Sannan kuma an kawo 'yan makarantun boko da ta gwamnatin da na mishan da suka haɗa da Anglican da Methodist da Baptist da Catholic duk sun hallara. Ƙungiyoyin da ke Ibadan da dukkan makaɗa duk sun yi cincirindo. Masu arziki musulmi na Ibadan da ake kira Giwa sun hau dawakai 80, sannan an jera matasa mahaya kekuna har guda 200 waɗanda suka caɓa kwalliya, duk suna jiran ƙarasowar Prince Edward. Amma ko ƙeyarsa ba su gani ba, domin kuwa daga tashar jirgin ƙasa ya shiga mota, ya je ya ajiye fulawa a wurin tuna da sojin da suka yi yaƙin duniya, sannan ya gana da Turawa da ke zaune a birnin Ibadan. Ya koma cikin jirgi, da ƙarfe 10:15 na safe jirgi ya lula zuwa Legas. Haka aka bar manyan Ibadan suna jira a salansa. Wannan lamari ya harzuka su, kuma a fahimtar su Rasda Ross ya yi haka ne domin tabbatar musu da cewa Ibadan na ƙarƙashin mulkin Alafin na Oyo. Da haka suka yi ta rera wata waƙar bore wadda a cikinta suke cewa nan gaba Alafin na Oyo ya daina naɗa Bale na Ibadan, maimakon haka ma mutanen Ibadan ne za su naɗa Alafin. Shi kuwa Yarima ya zarce Legas, inda aka shirya masa gagarumar tarba. A nan ya yi taro da sarakunan kudancin Najeriya, wanda tun da aka kafa mulkin Ingilishi ba a taɓa shirya irinsa ba. A ranar 21 ga Afrilu ya dasa harsashin ginin Cathedral Church of Christ kafin ya yi adabo da Najeriya. Wannan ziyara ta Yariman Ingila ta bar baya da ƙura, domin kuwa a ranar 21 ga watan Mayu, Rasda Ross ya tuhumi Bale Shitu na Ibadan da laifi dangane da waƙoƙin nuna ɓacin rai da aka gudanar lokacin ziyarar Yarima. Sakamakon haka ya umarce shi da ya je Oyo ya baiwa Alafin haƙuri. Da fari dai Bale Shitu bai amince da umarnin ba, amma bayan kwanaki 3 da ya ga babu sarki sai Allah, sai ya haƙura ya tafi. Yana zuwa can aka tuɓe shi daga sarautarsa. Sai dai muƙaddashin babban sakataren mulkin Najeriya Tomlinson bai gamsu da matakin ba, ya ce babu ƙa'ida ba wurin cire shi. Da haka Resident ya umarci Bale da ya gurfana gaban Alafin ranar 13 ga Yuni domin kare kansa. A ranar 15 ga Yuni kuma sai Resident ya sa masu sarauta Ibadan suka sa hannu a takardar da ke cewa su ba su amince Shitu ya ci gaba da kasancewa Bale ba. Wannan ta sa ranar 27 ga Yuni muƙaddashin gwamnan Najeriya Badili ya amince da tuɓe Bale Shitu. Aka bar shi a Oyo tsawon shekara guda kafin a tasa ƙeyarsa zuwa Shaki, inda ya zauna har Allah ya karɓi rayuwarsa a shekarar 1932. Daga nan aka naɗa Balogun Oyewole ɗan Foko Ayejanku ya zama Bale na Ibadan. To daga rikicin sarautar Ibadan sai kuma ta Legas. A ranar 10 ga Yuni wasu mutane 22 daga cikin zuriyar Dosunmu mai mulkin Legas suka aike wa da Eleko Oshibayi wasiƙa cewa sun tsige shi daga sarautarsa kuma suna umartarsa ya fita daga fadar Legas cikin kwanaki 14. Idan dai kuna biye da mu tiryan-tiryan, za ku iya tuna cewa tun ranar 1 ga Disamban 1920 ne gwamnati ta yanke mu'amala da Eleko Oshibayi, amma bata sauke shi daga mukaminsa ba. A ranar 26 ga Yuni sai waɗannan mutanen suka sake aike da wata wasiƙar da suke sanar da Eleko cewa sun zaɓi Ibikunle Akitoye ya maye gurbinsa. Ranar 5 ga Agusta suka sanar da gwamnati. Washe gari kuma gwamnan Najeriya ya sa aka tisa ƙeyar Eleko Oshibayi daga Lagos zuwa Oyo. A ranar 7 ga Agusta Herbert Macaulay ya jagoranci magoya bayan Eleko suka shigar da ƙara kotu. Idan kuka ci gaba da bibiyan mu, za ku ji yadda wannan shari'a ta kaya shekarar 1931. To daga Lagos mahaura zuwa birnin Kano. A cikin watan Yuli masarautar Kano ta ƙirƙiri rundunar tsaro da aka sa wa suna 'yan gadi. Aikinsu shine samar da tsaro da tabbatar da bin doka da oda a birnin Kano da kewaye. An naɗa RSM Musa mai ritaya ya zama sarkin gadi na farko wanda zai shugabanci rundunar. Yana da mataimaki guda da kuma kofur-kofur biyar da kwansitabul 144. Jimillar 'yan gadin ta kama 155. Kaso biyu daga cikin ukun na 'yan gadin daga cikin dogaran sarki aka ɗauke su, sauran kuma tsofaffin sojoji ne da 'yan sanda. Waɗannan 'yan gadi masu kayan sarki suna ƙarƙashin kulawar sarkin bai. Dogaran sarki waɗanda a da su suke wannan aiki aka rage su daga 275 zuwa 100. Daga cikinsu 70 mahaya ne, yayin da 30 a ƙafa suke daɓawa. Waɗannan aka sauya aikinsu zuwa kai saƙon sarki zuwa ga hakimai da dagatai da ke ƙauyuka. Wannan sauyi dai Turawa ne suka yi shi, ba da son ran sarkin Kano Usman ɗan Tsoho ba. Daga Kano kuma sai mu nausa Sokoto. A cikin watan Satumba sarkin musulmi Muhammadu Tambari ya tilasta wazirin Maccido yin murabus bisa laifin rashin biyayya da kuma ƙulla maƙarƙashiyar raba shi da sarautarsa. Bayan da Maccido ya murabus ne kuma sarkin musulmin ya kori wasu hakiman da suka haɗa da Usman magajin gari da Sama'ila babban alƙali. Daga nan ne kuma Muhammadu Tambari ya nemi naɗa Abdulkadir Adali a matsayin sabon wazirin Sokoto, duk da Rasdan bai gamsu da shi ba. A al'adance dai Abdulkadir ya cike sharuɗin zama waziri, kasancewar mahaifinsa Ibrahim Halliru ya yi waziri daga 1859 zuwa 1874. Sai dai baya cikin zuri'ar Gidaɗawa waɗanda su ne kowa a Sokoto, ciki har da manyan hakiman sarkin musulmi, suka sallamawa wurin samar da waziri. Baya ga wannan, Rasdan CW Alexander na ganin Abdulkadir mai shekaru 58 ya yi tsufan da ba zai iya sauke nauyin aikin ba, gashi kuma yana da ƙarancin ilimi. Amma sai Muhammadu Tambari ya kafe cewa shi ba zai ɗauki kowa daga cikin zuriyar waziri Gidado ba. Da haka Rasdan ya shawarci mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa cewa maganar naɗin waziri a batta amala. Zuwa ƙarshen Nuwamba da aka sarkin musulmi ya kafe, sai Rasdan Alexander ya nemi mataimakin gwamna ya amince da naɗin Abdulkadir a matsayin waziri, duk da dai shi a kansa yana ganin Abbas ɗan Galadiman waziri kuma ɗan uwan Maccido shine ya fi cancanta. Amma maimakon Fama ya amince da wannan buƙata kamar yadda aka saba, sai ya yanke shawarar ya je Sokoto da kansa domin tantance dacewar Abdulkadir ya zama waziri. Ranar 16 ga Disamba, Fama ya gana da shi, amma bai gamsu da dacewarsa ba. Duk da haka, ganin yadda Muhammadu Tambari ya nace, sai mataimakin gwamna Fama ya naɗa shi a matsayin riƙo tsawon shekara guda, inda daga nan ne za a tabbatar da shi ko kuma a sauke shi. Wannan naɗin, duk da dai gashi ga yadda yake, ya zama nasara ga Muhammadu Tambari. Sai dai kuma wannan naɗin ya haɗa shi rikici da zuriyar Gidaɗawa masu ƙarfin faɗa a ji a Sokoto. Domin ko baya ga cire musu Maccido, gashi ya fitar da wazircin daga zuriyarsu, duk da sun san cewa Rasdan bai so haka ba. Wannan lamari ya kuma ɓata dangantakar da ke tsakanin sarkin musulmi da malaman Sokoto, waɗanda ke matuƙar ganin darajar Gidaɗawa. Idan kuna tare da mu zuwa shirinmu na Najeriya 1931, za ku je da wannan badakala ta taka rawa wurin sauke sarkin musulmi da kujerarsa. Daga batun sarautar Sokoto sai kuma ta Ijebu-Ode. Ranar 15 ga Oktoba, Ademolu Fesubade Awujale na Ijebu-Ode ya rasu bayan ya tsufa tukub. Ranar 16 ga Nuwamba aka naɗa Theophilus Adenuga Falabade na zuriyar Tuwashe ya gaje shi. Daga batun sarauta sai na ci gaban zamani. A ranar 1 ga Nuwamba jiragen sama guda uku suka sauka a Maiduguri da Kano. Wannan dai shine karo na farko da jirgin sama ya sauka a Najeriya. Waɗannan jirage samfurin DH-9A mallakar rundunar sojin saman Birtaniya sun taso ne daga garin Helwan da ke kusa da Cairo a ƙasar Egypt da nufin zuwa Kano. Ministan sufurin sama na Birtaniya ne ya aiko su domin abin da ya kira samun ƙwarewa kan tashi a ƙasashen Afirka waɗanda ba su da na'urorin da za su taimaka jirage wurin sauka da tashi, da kuma lasa wa 'yan Najeriya zaƙin zumar da ke cikin sufurin jiragen sama. Wannan tawaga ƙarƙashin Squadron Leader Arthur Cunningham ta taso daga Helwan ne ranar 27 ga Oktoba da ƙarfe 7 na safe. Bayan kwashe awa 8 da minti 20 a sararin sama, Suka sauka a Wadi Halfa mai nisan mil 644 kudu da Helwan. Matuƙan sun gaji tilis, hannaye da ƙiraza na ta zugi saboda jiragen sun yi nauyi sakamakon lodin da suka ɗauko. Da haka suka sauke wasu daga cikin kayan da suke tafe da su domin rage nauyin jirgin. Washe gari 28 ga Oktoba suka tashi daga Wadi Halfa da ƙarfe 5 saura minti 10 na safiya, suka miƙa zuwa Khartoum, babban birnin Sudan, da suka isa da ƙarfe 12 na tsakar rana. Daga nan suka nausa yamma zuwa birnin El Fasher. Akan hanyar su ne suka yi kicibis da wasu tsaunuka waɗanda babu su a cikin taswirar da suke tafe da ita. To a wannan lokacin fa babu wata hanya da matuƙan jirage suke iya aikewa da saƙo ga waɗanda suke ƙasa, balle su tambayi yadda hanya take. Iyaka dai suna amfani da taswira ne ko kuma su yi ƙasa-ƙasa yadda za su iya amfani da idanunsu suna leƙo hanya daga sama. Da haka Cunningham da tawagarsa suka shiga lalube har suka hango wasu rukunin tsaunukan daban waɗanda aka yi bayaninsu a taswirar da ke hannunsu. Suka yi musu tsinke, daga nan suka ɗau saiti zuwa El Fasher. Suka sauka lafiya, ko da yake sai da tayoyi uku suka yi faci. A nan ne suka ƙara jiragen su mai. To daga nan ne fa suka fara shiga tuƙin kasada, domin ko ba a taɓa tashin jirgin sama tsakanin El Fasher zuwa Kano ba. Da haka babu wanda ya zana taswira hanyar da za a bi da kuma irin hatsarin da za a iya riska a hanyar. Da suka tashi daga El Fasher sai suka riƙa bin wata hanyar raƙuma wacce alhazai ke amfani da ita akan hanyarsu ta zuwa hajji. Amma da tafiya ta miƙa sai suka tarar mafarauta sun haɗa wutar daji ganga-ganga domin tattara dabbobi wuri guda. Haka dai da lalube da kintace suka isa Abacha, cikin dare suka kwana a nan. Washe gari suka tashi da nufin isa Maiduguri. Bayan sun wuce Farlomi, wato birnin Jamena kenan a yanzu, sai Cunningham ya ga hayaƙin da ke fita daga ɗaya daga cikin jiragen yayi yawa. Da haka yasa suka juya suka sauka a Farlomi. A nan suka gano cewa wannan jirgin ya zubar da mai da yawa, kuma da sun ci gaba da tafiya da sai dai ya tuntsuro daga sararin samaniya tsakiyar daji. Washe gari da ƙarfe 10:20 na hantsi suka tashi daga Farlomi zuwa Maiduguri. A nan suka tarar da mutane sun yi dafifi a gefen hanya suna ta ɗaga kawuna sama suna tsinkayen ta ina jiragen za su ɓullo. Sai dai da suka sauka a cikin turɓaya sai jiragen suka maƙale. Sai da aka yi kimanin minti 45 ana kikikaka kafin a yi nasarar tura su zuwa filin polo wanda yake da ƙasa mai tsandauri. Tun ƙarfe 10 na safe ake sa ran jiragen za su isa Kano, kuma tun sannan turawan mulki da sauran 'yan kallo kimanin mutane 20,000 suka hallara a filin polo suna jiran su ga ikon Allah. Gashi kuma sai bayan 10 jiragen suka taso daga Farlomi. Don haka ana kammala kakkaɓe ƙasar da ta shige masa cikin injin sai suka lula zuwa Kano, inda suka sauka da ƙarfe 5:10 na yamma bayan kwanaki 6 akan hanya. Aka sa igiyoyi aka kewaye inda jiragen suke, sannan aka zuba jami'an tsaro domin ba su kariya. Suka kwana 6 a Kano suna ta ɗana turawa da manyan hakimai, talakawa kuma na ta tururuwa zuwa kallon jirgin sama. Ranar 6 ga Nuwamba suka tashi zuwa Kaduna, inda suka tarar dubban mutane sun taru domin ganin jirgi. Rumfunan da aka kafa da kujerun alfarmar da aka fito da su ya sa har wasu a Kaduna suka fara yaɗa jita-jitar wai Yariman Ingila ne ya sake dawowa Najeriya saboda yadda ya ji daɗin ziyararsa ta farko. A nan suka yi kwana 4 ana shagali har suka ɗana Sarkin Zazzau da samanjan soja da kuma samanjan 'yan sanda. Ranar 10 ga wata suka koma Kano. 12 ga wata da ƙarfe 7 na safe suka tashi daga Kano kan hanyarsu ta koma Helwan inda suka fito. Suka tashi zuwa Maiduguri, amma suka tafi ƙasa-ƙasa domin baiwa mutanen da ke garuruwan kan hanya damar kallon su. A wannan karon ba su sauka ba sai da suka kai tsandaurin da ke filin polo. A nan aka gabatar da su ga Shehun Borno har ya ba su kyautar manyan raguna guda biyu. Suka yi godiya suka danƙa ragunan hannun ma'aikatan Rasdan domin su sha lagwada. Daga nan suka ci gaba ta hanyar da suka biyo har suka koma Helwan ranar 19 ga Nuwamba. Bayan komawa su ne ma'aikatar sufurin jiragen sama ta Birtaniya ta sanar da cewa sun kafa tarihi har kala biyu. Na farko, wannan tafiyar ita ce karo na farko da aka tashi jirgi ya ratsa nahiyar Afirka Daga gabas zuwa yamma, kuma wannan ne karo na farko da jirgi ya bayyana a Najeriya. To daga batun zuwan jirgi sai kuma na tashin gwamna. A ranar 13 ga Nuwamba aka yi wa gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Hugh Clifford sauyin aiki zuwa ƙasar British Ceylon, wato Sri Lanka a yanzu. Sir Clifford shine gwamnan da ya kyakkyawar alaƙa da baƙaƙen fata 'yan boko masu biyayya ga gwamnati, kuma a zamaninsa aka fara zaɓen majalisar dokoki a tarihin Najeriya. Daga nan kuma aka maye gurbinsa da Sir Graham Thompson. Sir Thompson dai farar hula ne da ya aikin akawu a rundunar sojin ruwan Burtaniya har ya kai matakin daraktan sufuri. Bayan yaƙin duniya ne ya shiga aikin mulkin mallaka, inda ya fara da matsayin sakataren mulkin ƙasar Ceylon, wato Sri Lanka a yanzu, a shekarar 1919. A 1922 aka ɗaga likafarsa zuwa gwamna a ƙasar British Guiana, wato ƙasar Guyana a yanzu. Bayan shekara 3 kuma aka kawo shi Najeriya a matsayin gwamnan mulkin mallaka. Idan kuna tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda ya gudanar da mulkinsa har zuwa 17 ga Yunin 1931. A cikin watan Disamba kuma aka shirya taro a Accra, babban birnin Gold Coast, wato Ghana a yanzu, na daraktoci da mataimakansu na ma'aikatan lafiya da tsafta da bincike na ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka, domin fitar da matakan haɗaka na yaƙi da annobar cututtuka. Daga cikin matakan da aka ɗauka har da kafa cibiyar samar da allurar rigakafi a cikin harabar cibiyar binciken lafiyar dabbobi da ke Vom a lardunan arewacin Najeriya. Da haka, shekarar 1925 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1926 za ku ji yadda aka fara shirya fim a Najeriya. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1925? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekarar 1926.